Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka saba a koda yaushe kuke biyo mu, kuke jin mu da program muke yi a koda yaushe. To alhamdulillahi, a yau da farko dai ga ni ga Lagada, ga kuma Alasan garkuwar shagon Bahagon 'Yan Sanda ke, ko mu ce shagon Bahagon 'Yan Sanda.
Da ƙarfi.
Wanda Alasan yin yau Allah ya yi masa durowa cikin wannan gari na Maraban Nyanya. Amma kafin mu ce komai, Alasan, akwai sako wanda Alhaji Nasiru Saudiya ya ce a baka kafin mu shiga tattaunawa da za mu, wanda ya ce a baka Alhaji Nasiru Saudiya. Alhaji Nasiru Saudiya dai Jamus ne, wanda kuma yana bibiyar ku ga baki ɗaya, a yana ganin irin ƙoƙarin da kuke yi a faɗin duniya a wasan dambe. Alhaji Nasiru Saudiya dai ya ce a baka ₦5,000, ya ce a baka. Da farko fara dafe wannan kuɗin tukunna. Ka riƙe su ko? To me za ka ce wa Alhaji Nasiru Saudiya kafin mu ji wala da shi ma?
To wannan saƙon da aka bani, na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙaro arziki, Allah ya ƙara buɗin nema. Mu kuma masu ƙaunar mu, iyayen gidanmu kudu da arewa da Gurmaɗa, tunda kuna jin daɗin abun nan, mu ma Allah ya ƙara ba mu basirar da za mu ƙara dagewa don mu ƙara biya muku buƙatar ku, kuma ku biya mana namu.
Gaskiya ne.
Saboda haka na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara.
Lagada, kafin mu shiga cikin tattaunawa, me za ka ce wa Alhaji Nasiru, wato da yawa abokinka, wato wannan kyauta ta abun nan ta a zuwa gani?
To jama'a, assalamu alaikum, ni ne naku kamar da kuka sani Ibrahim Musa Lagada. Ina kuwa fata alkhairi a yau na ce ikon Allah. Ina maka fatan alkhairi, kuma wannan kuɗi da ka bayar daga sauka ba a naushe shi ba a kawai ba ya samu 5,000.
A'a, wai tsaya Lagada tukun. Na ji ka faɗi wata magana, ba a naushe shi yau akwai mai ba. Wato ya kamata a ce sai an naushe shi za a bashi kenan.
Wannan 5,000 ɗin samun tage na mutashi hankali sai ka yi dama dama.
To ai kai mun ga cewa a kwanan nan fa ka buɗe wuta akan cewa ka samu wannan ₦5,000 ɗin, kuma mun ga kana samu ɗin.
Ni to ai gudu ne yake kawo mun kuɗin.
Amma kuma na baya ana ganin ba wani ƙoƙari kake ba fa.
Ƙarya ce kawai. Ai na fi zama gudu.
Eh, to masu kallon da sauraron mu dai, sai za mu shiga cikin tattaunawar mu a gurguje kafin mu ce komai a wannan lokaci. A bagon shagon magon 'yan sanda Alasan, gashi ka shigo garin Maraba. Da farko ba mu san da wanne ma yaƙi ka shigo cikin wannan gari na Maraba. Ina so ka yi wa masu saurare ɗan jawabi a taƙaice cewa wai meye ma muhimmin tohowar ka wannan gari na Maraba?
Eh to ni muhimmin tohowa ta garin Maraba, dama ina so in zo.
To.
Saboda na ga akwai waɗansu 'yan yangu-yangu da suke takurawa manyan mu. Mu kuma ƙarfin mu ya zo. Kaga an ce ƙarfi ya kawo tsoro ya farko. Mun kai lokacin da mu ma ya kamata mu yi dambe da su.
Wai ba?
Dama ina so in zo, ina so in zo, Allah bai bai, Allah ya yi kawowa. Dama na ji ana cewa wane ne autan wa yake ko shagon wane ne wani
A Alasan, baka firgita ba fa da ina ji da signboard da kaji an fara faɗa autan na Aisha?
Autan na Aisha.
Autan na Aisha, eh. Shi fa nan baka ji ana kowa ya faɗa a Jamus ba? Wanda suka Kowa ya faɗi.
Kowa ya faɗi. Amma mu mun faɗi.
A To wai nufi na yanzu baka kare ba da ka taho?
Ai ba mu faɗi ba. A ba ai ba karaya. Ai ba ma wannan zancen maganar karaya, ai kowa silariya sun za ta yi zuba.
Gaskiya ni ma na taɓa siya.
Radiya.
Ai ma hafar take.
To ni dai a Jamus. Eh, ka san an ce Jamus ko dan ba ko faɗa ko mu kwana bayan kanta. Mu da iyalan Mamman.
Daga eh za mu zo ake mana shiri daga da aka wannan, bari mu jiyo wani ka alasa eh.
Ko ba To ai dan ba dai, to ni dai a yanzu na kai mizanin da kowa ya kai zan iya damba da kai.
Zaka kama Kowaye.
Kowa ya kai zan iya damba da kai. Ni haka nake gani kuma haka nake ji a zuciyata.
Baka ji an ce gura ma ba ba yawa sai zafi.
To mu ma Jamus, to ai baka ji mu fa da ma dangerous ne.
Eh.
Duk abin da dangerous ne. Kaga ai kowa ranka da jan kaya ya san me ake nufi.
A ni fa ba dangerous ba ne ba ba. Kana ji na Alasan?
Eh.
Abin da nake so a gurguje, mutane mun shiga cikin hira kai tsaye. Muna so ka ɗan yi wa mutane a ɗan taƙaice, ka ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka, a ina aka haife ka kuma daga inda ka fara wasa, kafin mu ɗora abin da za mu ɗora. Kana gama ba mu wani tarihin, za mu ji akan daga ya ba mu yi mana sharhi akan wata magana.
Gaskiya ne,
Ina sauraron ka.
Ni haifaffen Jos ne. An haife ni a Bukuru, Sabon Layi, a nan aka haife ni, a nan na yi karatu na tashi. Ina kan waban ina na kai ɗan shekara dai 12 haka aka kawo ni Kano, unguwa uku. Nan ban fi wata 2 ba dai Lokacin ina yawan rashin ji. Ina yawan rashin ji, aka kawo ni wani gari, garin kakannina, Gawan Bature.
Mutanen mu ne.
Akwai wani ɗan gari kusa da shi, Unguwar Kusa, duk dai the same thing ne tunda tafi ko da gudu za ka kwala ko da gudu za ka je ka dawo.
Tafiyar ba nisa.
Aka kawo ni garin nan. A garin nan dai ina ɗan rashin ji na, ina rashin ji na, ya zama na ma ba abin da zan gani in rashin ji. Babu shi, kaga dole ne dai in ƙure in yi haƙuri. Haka na zo na dinga haƙura a hankali har Allah ya sa na fara shiryuwa a hankali. Duk wani abu da ake nake na rashin ji ya zama na daina.
Ka daina.
Sai kawai mun ɗan je gona da ke suna zuwa gona. Mun je gona an ɗebo kayan irin lambu haka, sai aka ce za a kai Gawan Bature. Sai da muka je da mu da yaran gida haka da irin abokanai na dai, sai suka ce su sun je gidan dambe. Na ce gidan dambe me ake yi a gidan dambe? Ni mu je ko ni ma in gani. Kawai ina zuwa abin ya ban sha'awa da muka je. Da muka shiga abin da ya bani sha'awa.
Ɗan kallo ne.
Washe gari baya na ce a kai ni ga wannan ba, aka nuna mu ai ga hanya, da kaina na zo, ba ma wanda ya kawo ni.
Kuma dai ƴan kallo ne. Allah ɗora mana.
Na shiga gidan dambe irin haka ƙarfe 4 haka, masu irin koran mutane sun zo su fito za a fara sayar da tiket. Sai ni kuma na shiga cikin 'yan dambe na ban san kowa ba, sai dai in kalli wannan in kalli wannan. Lokacin su Gudumar ɗan Jamilu, su ɗan Yalo ɗan Legas, su dai Dogon Habu, su waye ne lokacin a yau. Sai dai kawai na ce ni ma aka ce wanda aka ganni a ciki, sai aka ce wannan ɗan dambe ne. To dama Dogon Habu ya ɗan sani ina zuwa wajen shi. Yana zuwa Unguwar Kusa, ya dai in zo wajen shi, ban san ma ɗan dambe ba ne. Sai ya ce eh ɗan dambe ne. Sai aka bar ni, wani yaro ɗan Lara, ana ce mai ɗan Lara. Sai ya ce ai ko to yau da kai za mu yi dambe. To ni kuma ba iya ne ba, ba sani ma da Eh, kawai Dogon Habu ya ce in ɗaure.
Yadda ake yi.
Aka bani zare na naɗa hannuna can, na zo muka yi dambe da shi, ya faffasa min baki, ya min jina jina, har tsoro nake kar in je gida a ganni a ce da wa muka yi faɗa. Sai da na bari dare ya yi tukun na shiga gida. Da na shiga gida ko kuɗin irin ana ba da kuɗin abinci ma ban ma tsaya ta shi ba. Na tafi gida. Washe gari ko da kaina na yanka ina irin gidan sauro haka. Gidan sauro, saboda na ji haushin abin na ce sai na rama.
Net.
Na yayyanka na yi dogo da shi. Na cika hannuna sai a ɗaki na ga eh wannan fa yayi, na ɗan bubbuga na ji eh yayi.
Yayi.
Na ce to ai ko yana ƙarfe 4 na yi, na ma riga makaɗa zuwa gidan dambe.
Da wuri-wuri.
Har ƙungiyar ma na riga ta zuwa gidan dambe. Muka je na shiga ɗakin Dogon Habu dai muka zauna kafin lokacin gidan dambe yayi. Muka zo muka shiga gidan dambe muka yi dambe muka ƙara yin nan muka da wannan yaron. Allah ya ɗaura ni akan shi. Ya dai min jina jina amma na bige shi.
Ka buge shi. Ka dai sha da ƙyar kenan.
Na bige Na sha da ƙyar.
Eh. To ya aka ka zama ba shagon bagon 'yan sanda?
Na sha da ƙyar. Eh, ni da gaskiya aljanin Alƙalin Bello na fara fito. Sai aka ce mun ai akwai aljanu. Sai Yalo ɗan Lagos ya ce na zama shagon shi. Wani dogo ya daina dambe shi yanzu. Hannun shi saboda yana da cuta. Shi shagon bagon 'yan sanda ne. To kaga ya na samu suna ya kawai ya ce na ce ni garkuwan bagon 'yan sanda ne. Sai sunan ya bi ni. Ya zama garkuwan bagon 'yan sanda, ya zama dai in zo ina dambe a gawan har ma ya fara kaiwa ciwon da ya fara muka fara dambe da shi, na zo na ma fara fin ƙarfin shi.
A wannan lokacin.
A wannan lokacin. Tunda ko kwana 5 ma ban yi da fara dambe ba, ya zo ma ni nake ma mai rauni in bige shi.
Ka buge shi.
Eh, saboda kaga a ce min in yi kaza in yi kaza a lokacin kuma ina ɗan amfani da abin da aka gaya min. In na yi kuma ina ganin fita. A ce min in yi kaza in yi kaza ya in yi. In na yi zan ɗan ga riba shi ne na ɗan dinga ina yi dai haka. Aka zo wani yaro ƙanin Shehu Muti ya zo shi ma gawo muka fara dambe da shi. Yaron zai min jina jina amma damben za a tashi ba kisa.
Gaskiya ne.
Lokacin ko ya to kaga nake. Za a tashi ba amma dan ƙarfi dai na fi shi komai amma ya fi ni iyawa. Ɗayan mu lokacin cas ɗin mu ɗaya amma ya fi ni iyawa shi. Na fi shi dai ƙarfi a jika da ƙiba haka.
To Alhassan, alhamdulillah, kamar yadda ka ɗan ba mu ɗan takaitaccen tarihin ka, bari mu juya gurin Lagada.
To.
Lagada, kana tare da mu kuma muna tare da kai.
Ƙwarai kuwa.
Wato a dai shari'a maganganu yanzu mun ji Alhassan ya ce da farko kalmar da ya fara faɗa Jamus ko faɗa ko dambe ko a baya bayan kanta.
Ko na bayan kanta. Mu an fito
Ya dai kwana.
Eh, a kai ba wani bayan kanta ba Lagada.
eh
Ina bayan kwamiti ai.
Eh, saboda me?
Na. Ina bayan kwamiti. Ko faɗa ko dambe ko a bayan koyan kanta.
Eh.
Ina bayan ka ai.
Kai yanzu ba ɗan jina jina ba ne a yi ko a mutu.
Ni ba ɗan jina ba ne.
Gaskiya wannan za mu kore ka daga Jamus.
Ha kore ma ni kawai na ne koma kawai na.
Eh wallahi.
A cikin kuma ba an ja ba ƙungiya yara kai ko ina ne.
Dama ni kawai na ne. Kuma na je wata magana farkon shigowar damben dama haka take ai.
To.
Wanda shi ya yi ta yi zuba.
Sai ta yi zuba haka ne.
Kuma shi a yanzu ma ba tarihin dambensa.
Eh.
In ka duba da yanayin abun ai bai ma kai wahalhalun da wasu suke yi ba.
To kamar yaya?
Akwai wanda in suna yin damben ai farko in za ka yi ta fa dole in dai kai baƙo ne sai ka suma.
To.
Plate. To amma daga cikin ikon Allah wani da farawa shi bai ma su maɗin ba, amma wani har ya gama yaron ba su da shi ba.
To launa baka ji ya ce an faffasa ma baki ba?
Ya ci gora dan ujile.
Ya ci goro dan ujile. Ya ci goro dan ujile. Eh.
Ina jin shi ya ci gora dan ujile. To billahi la ilaha illa huwa, abin da su ba sa gano, ai akwai abin da kana farawa baka da nasibi akan abu, kawai ka daina yin.
Wahala ce zaka ta sha.
Duka ne ka ci dan ba ne duka.
To daga da ka ɗan yi mana sharhi Alasan mu da kanka. Alasan, a 'yan kwanakin nan na baya an ga yadda kuka fafata wasa da damba da yar mage, yaron nan yar mage, wanda yar mage da yawa dai an ga da yawa kowa aka ce in zai damu da yar mage shayi a ranar bai isa ya sha shayi ba.
Ko to ba a ci.
Wai da gaske ne Alasan ko yaya?
Ni dai a waje na ƙarya ne.
Kai ka sha shayi? Ko har da madara ma ina?
Ai ba shayi ba, har ƙashi na ci. Har ƙashi na ci.
To ya aka yi haka?
Ƙuli ƙuli na tauna.
To ya aka yi haka?
To ai ni ka san ni yar mage. Eh, tsalle tsalle yake. To ni da ba ga ni na tafi naushi na ga ya janye. To shi in ya taho me ya kamata ya yi?
Kai ma sai ka janye kenan?
A.
To ai kuma na je a nan kaga dai ba ga maganar lagada ta zo. Ka ce a tsaya a mutu ko a kwana ko a abin nan, amma na ji ka kuma yanzu a nan ka ce kana janyewa.
To ai janyewan ba wai in gudu ba.
Eh.
Ba shi. Ai akwai janyewan naushin da zaka yi, zaka ɗauke kana wajen ma zaka ɗauke naushi. Ko kuma kana wajen ƙafar kawai zaka cire ƙafar ka shikenan. Amma kuma akwai chance ɗin da in aka taho naushi zaka yi tsalle kana daga can kamar inda wannan yake lagada.
Lagada.
Kamar zomo ka yi tsalle kai ba dila ba ka koma nan.
To.
Eh.
Babana ya ciwon dila.
Kuma ya sha zai taho dan bai ga eh, saboda ni dama kan mai gidan shi muka fara da Bagon Sama'ila. Kan ya ga ina kama shi ne sai yaron ya fara kama ni abinci. Ni kuma ni dama yaron dama mun saba dambe da shi. To na san yadda yake damben shi, na dan ka san aka ce ko karatu ne aka buga ma yau aka biya ma gobe. Dole eh, ko dai ko da kiki ne kai ka riƙe wani. To mun yi dambe wajen biyu da shi a Bauchi. Kaga ko a nan ma ai yau an yi gobe an yi, ai zan dan fahimci wani abu. Muka zo Kano da shi. Muka yi dambe ɗaya ba kisa. Washe gari ko Allah ya ɗaura ni akan shi na buge shi.
Yanzu nawa da nawa kuke da shi?
Yanzu 1-0 muke da shi.
Kana bin sa ɗaya.
Ina bin shi ɗaya.
To yanzu kuma in zaka taka damba da shi baka tunanin cewa wannan hana shan shayin da yake yi gama zai iya hana ka?
To ai naɗin da yake ni ma na iya.
Eh. A wai tsaya, masu saurare za su zo su ji. Kana nufin wai wannan naɗin shi ne yake hana shan shayin nan?
Garanti ko wannan tsinin da ake yi shi yake hana shan shayi.
Wallahi shi hana shan shayi.
Kai ma kuma gane daga da?
Fara ne
Saboda ai zaka
Eh, fara.
Wallahi Allah fara.
Ana cikin wannan guri inda muke tattaunawa da Alasan Shagon Bagon 'yan sanda, ga kuma wato Lagada wanda ku sani, da kuma ɗan Najib wanda ya yi musu tattakiyar kosa a cikin wannan guri. Yanzu masu kallon mu, kusan in ce abu na ƙarshe, tun da dai muna tare da su a cikin wannan gida, kuma kowanne za mu biyo shi mu ga irin jarumtar da zai buga a cikin wannan gida. Dama Lagada da ya sa buga tasa irin kalar jarumtar kamar yadda yake faɗa.
Gaskiya.
Da Alasan shi kuma ya shigo yanzu, mun ji ma ya ce saboda autan na Aisha ya dubo. To saboda haka za mu zo shi ma mu zira ido mu ga irin fafatawar da za su yi a cikin wannan gida. Kamar dai yadda aka ce bayan ma autan na Aisha akwai wani yaro shi ma sabon gundumi wanda suke ɗauki ba daɗi da ɗan Najib, wanda dai da yawa dai ya ɗan yi muku ɓanna a 'yan kwanan nan kwana biyun nan. To amma yanzu tunda ga ka zo dai kuma mun ji ka ce ka zo da shirin yaƙi, za mu ga yadda za a fafata a wannan guri.
Shirye zai dai mu ce kallo kawai ku taya mu da addu'a.
To.
Iyayen gidanmu ku taya mu da addu'a, Allah ya ɗaura mu akan su.
Mutane masu kallon mu a kodayaushe, kada ku manta muna tare da Lagada, kuna tare da ni Musbahu Kano YouTube. Kamar yadda nake ƙara gaya muku, ina sayar da shaddodi da takalma kamar yadda kuka sani, da kuma maganin sanyi mai kyau. Ga kuma Alasan da ya shigo a cikin wannan gida shi ma da yake cewa yau ya shigo, to ku biyo mu a sannan a hankali mu ga irin gudunmawar da shi ma zai zo ya bayar a cikin wannan gida na Maraban Nyanya a kowane lokaci.
Kar ku manta akwai shaddoji, akwai takalma, akwai maganin sanyi ko ƙaiƙayi, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin mutane, ko menene menene, to kai ma
mai Alasan. Maganin
sanyi.
Ai ma yana sha to.
Ina da magana.
Ina jin ka Lagada.
To kaga rayuwa kenan yadda take Juyawa.
juyawa.
Idan baka manta ba last year, shekara ɗaya da ta wuce, 'yan watanni 8 9, ai ba mu da aboki shi in ba Ramadan ba.
Gaskiya ne.
Za ka ga kullum Ramadan ne a kusa da mu. Da mun zo studio Ramadan a yi da shi, saboda iya jin daɗin abin yara cewa ke aje. To amma cikin iko Allah har shi yanzu ya mana nisa.
Ya yi mana nisa. haka ne.
To kuma ku ji wannan ga Alasan yanzu ya zo.
To.
To haka rayuwa take, in dai kai haƙuri, in wani ya kauce maka wani zai zo.
Wani zai zo, step by step ake.
To yanzu gashi shi yanzu ya ce ya ma Allah Allah yake zo Maraba.
Gaskiya ne.
To kuma shi ma yanzu gashi ya bar Ramadan a can, dama gwani ai gwanaye ba sa zama a waje Duk gashi ya ƙara so Maraba.
Ya sa zama guri ɗaya. To Lagada, idan gwanaye suka tsaya guri ɗaya, ya kenan?
Ai idan gwani suka tsaya waje ɗaya, to in dai akwai mai ƙarfi, majority shi ake bi. Yanzu kaga kama a Kano ai duk Ramadan ya danne su.
In ka duba yanayin damban, Ramadan ya danna kowa a garin. In zaka kwana kana dambe ko kai ta abubuwa Ba za a gana ka ba.
Ba za a gana ka ba.
To amma da Allah ya kawo wani haske akan yaron, ya yi da nashi ake gani. To amma wani idan ya kauce ya bar waje, ya Je wani wajen, maybe sai ga Allah ya taimake shi ma kuma ana nuna shi.
Shi ma ya je wani gurin. Daga nan Ya tafi shi.
Yanzu akwai yara da yawa a jihar Kano yanzu wanda za ga ai sun fi Ramadan dambe. To amma shi Ubangiji mutum ya tsara bawa in tsara mai abu da kai abu ko shafa kai ko iska ya taka da mutum.
Haka ne.
To amma ga cikin ikon Allah, Alasan yana gidan, Garkuwar Musa Kaduna yana gidan, Bagon Indada yana gidan shi ma, ga yaran in dambe sun zuba su dan dafa su Bahaushe. To amma ka baki ɗaya ga Ramadan ya danne su.
Ko maganar Ramadan ake.
Kawai maganar shi ake yi. To shi ma kuma yaran za a yi maganar su amma ba za ta kai ta Ramadan ba.
Gaskiya ne.
To amma yanzu gashi ya fito, mun kama shi a Maraba.
Mun kama shi a Maraba. To daga da yanzu dai anan ne zaka sa shi a gaba ka ga ya za
Zan sa shi a gaba. Akwai wani kurtuna zan buga wani malami ya waya.
To.
Akwai wani kurtuna da yake jakar yan gurasa.
A za daga da ba za ka kai shi a sa shi a ruwan nan ba gurin wannan
A kai wannan mutum ba ƙara zuwa wallahi tallahi. Alasan kafin kurtu za mu mai. Yace ikon Allah za mu tallafa abinda Allah ya sa muka samu za a bashi dinga amfani da shi.
Gaskiya ne.
Ni ma kuma da nayi an kwala mu amma ni ba na tsayawa.
Ba ka tsaya.
To ni ma kan tsaya amma.
To amma daga da a ƙarshe akwai wata damba da kuke na ƙarshen nan da kai da ɗan solo. Wanda ɗan solon nan an ga da kamar za ka cinye shi. Amma kuma yanzu an ga ɗan solon nan ya matsa ma.
To dai wannan ɗan solin na gaya ma ba dan ba wanta da solo ai. In ga tan hannu ya garan nan muna dan bar shi jiya. Ya zan yi an ga ina wani haka. Ba san su ma ne ba.
A wata su ma wani abu.
Su ma ne to kai kana ɗaukar kyamara baka san na su ma wai.
A ina ga dai wani abin ne da kake furtutu.
Na a suma nake, a suman baya. Wani ne suman baya.
Ka ce da ya to da ƙara
Nan ta zai yi. Ko wara gana.
Ya ƙi shigowa.
Ya ƙi shigowa. A dan gudun ina batta ne ana haida jini.
Yana ga
Alhassan, abu na ƙarshe me zaka ce wa Alhaji Nasiru wannan sako da ya turo maka da shi, Alhaji Nasiru garin Saudiya?
To ni ba abin da zan ce dai in ce na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, su ma Allah ya ƙara musu arziki, Allah ya ƙara hore musu, mu kuma ya Allah mu ma Allah ya ba mu ikon baiwan da za mu ƙara dinga nausawa da kyau suna gani suna su ma jin daɗi, mu ma mu faranta musu su ma su faranta mana.
To amma yaya zaka bi tarihi Lagada fa ya ce wai idan an kwala ma ka tsaya.
A ni da ba
Ɗan bakin rai ne.
Kai ɗan bakin rai ne bakin ba.
Za mu ko dan ba ko faɗa ko mu kwana ba.
Suna jin ɗan bakin rai ne.
Suna jin ma na jin ma ɗan bakin rai ne.
Sai tafiya mutum na hawan.
Eh, ina cije baki.
Eh, wai ka nan ba ka zuka wai wai ba same ka ya fi ko wai ka kai.
Da shi da jib ji na gana jib da dogon gundumi a da sabon gundumi idan an tsaya. Mugun Ciwo ake, amma ba sai sun zama faɗan kaji ana haka Lagada dukan ma ya iyowa.
Mugun ciwo ake. Da wai mutuwa
Shi Lagada wai shi ma Najib dan amutu ne.
Dan a mutu ne.
Eh, ko
Za mu kawo shi cikin wannan shirin, za mu gan shi.
To shi kenan.
Dan a mutu ne. Kuma wani zai mana mutum ƙasa a
Lagada shi ne na gaba za mu zauna da ni da kai da ni da kai da Najib za mu zauna. Kai mana fashin baki a wannan wai dan a mutu ɗin nan da yake yi. Kai mana wannan fashin bakin a za mu zauna da Najib nan gaba.
Amma na ga sai mun aka yi abin da yasa baka tsayawa, wai majina ce ta taron mu akai.
A ko ne a kai.
To wasu kallon mu mun gode, Allah saka da.
Sannan muna wa Musa GK godiya, su Rashidu, su dandalin Bahaushe suna ƙoƙari a TikTok. Saboda in duk su ba kawai suke yi suna ɗauka su ɗora ko wannan ma ci gaba ne.
Kuma muna ƙara godiya iyayen gidanmu kudu da arewa da goron maɗawa.
Alhaji Musa na Saudiya ya yake Alhaji Nasiru.
Na gode, na gode, na gode, Allah ya saka da alheri.
Shi ne ma kowa su bayan Allah ne.
Ya ba 'yan Saudiya ba.
Roki Allah. Su yi mana kuɗi. Muna zuwa su dafa ɗaki ana zai.
Ga
Su yi mana kuɗi. Ga can addu'a nan ga abinci.
Lagada za mu tafi Saudiyan nan, ina ji kafa ta kafa ka a can in Allah ta ma ji ayi addu'a.
Wallahi.
Sannan a dawo.
Da
Ko da ba za ka roƙo kisa ka dan ban misali.
Ai da Allah gwamnati da kishi biya tsaya can.